Aka taɓa shi, ai an gama ko? Duk wanda ya taɓa Annabi. To shari'a, hukuncin shari'a ya hau kansa. Ya je ya ɓuya, ya rasa inda zai yi, in ya fito ya san kama shi za a yi. Gidan ɓuya ya dame shi. Wata ilhama ta zo kansa, sai da ya bari an idar da sallah asuba a cikin duhu, ya zo ya samu shugabanmu. Ya Rasulallah, Ka'abu ne ya aiko ni, ya ce in zo in tambaye ka laifin da iyi na jefa bakan magana ga janibinka, za ka yi mai afuwa? Musulunta yake so ya yi. Sai ce me zai hana? In ya zo ya tuba sai in gafarta masa. Sai ce to ni ne Ka'abu, da ka ce ba za ka yafe ma ba, sai in ce to bari in je in gaya mar, to daga nan ba za a kuma gani na ba. To amma tun da ka ce ba wani abu, to ni ne Ka'abu. To daga nan sai ya fara kasida a gaban Annabi. Ya fara kasida wacce take cike da hikimomi da azanci da kaifin basira. Ina cewa banat su'adu faqalbil yawma matabulu mutayyamun isruha lam yufda makbulu wa ma su'adu gadatal bayni izrahalu illa agannu gadida tarfi makahulu tajlu awarid zi zalmin idza ibtasamat ka annahu manhalun birrahi ma'lulu. Yana yi, yana yi, yana ta yin kasidan nan. A ciki ma ina ci cewa wa qultu khallu sabili la abalakumu fa kullu ma qaddara ar-rahmanu maf'ulu kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu umbitu anna rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi maf'ulu. Yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi. Can ma sai ya ce innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadin min suyufillahi maslulu. Daga nan sai manzo Allah ya ciro mayafin da yake lulluɓa a jikinsa, sai ya lulluɓa masa. Shine siffar da za ku ga idan mutum yana yin kasida ta yaban Annabi, to sunna a gurin shine ka ɗauko wani abu ka liƙa masa. An gane ko? Ko mayafi ka sa mar, wannan sunna ce ta Annabi. Wannan bargon nan Ka'abu ya ci nasara, ya samu fifiko da wannan bargon da isamu daga hannun manzan Allah. Manzan Allah ya lulluɓa masa wannan bargon. Shehu Ibrahim ina yawan faɗar maganar wannan bargo. Shi yasa ake kiranta ma alburda ko? Bargo. To saboda haka mun haɗa nan don girmama Annabi. Mun haɗa nan don wato jin ambatan Annabi. Mun haɗa nan don mu san waye wannan shugaban namu, ma'abocin wata irin daraja wacce ta fi ƙarfin ɗan adam ya iya gane ta. Za ka ji dama shi ba wani ne ke yabansa ba sai Allah. Duk wanda zai faɗi manzo Allah to dai ya yi abin da zai yi, amma me shi sai Allah. Allah ne kaɗai shi ya san shi kuma shi yake faɗarsa. Amma abin da Allah yake so, ɗaukakin al'umman musulmi baki ɗaya, ba su ba ma har wanda ba musulmi ba, su rayu suna ganin girman wannan annabi. Shi yasa ya sa masa wannan sunan. Kaga wannan sunan na Muhammadu? To.
To karatu ne a cikinsa da ko daga nan za a yi ta yi har zuwa tashin kiyama ba za a ƙare ba. Saboda Allah ne ya saka masa sunan. Ya ce yanzu wannan bawa sunanka Muhammad. Kafin bayyanarsa ya tara annabawa tun kan ya yi halitta, ya tara su. Kowane annabi in dai za a naɗa ma rawanin annabta to kana gurin. Ya tara su. Ya ce magana ɗaya ce zan gaya muku. Ku ne annabawa, a cikinku akwai manzanni, akwai ulul azumi minar rusuli. To amma kawai wata tambaya zan muku, in kuka ba da ansa wannan matsayin ya tabbata. Zan aiko annabina, zan aiko manzona, zan aiko wani maɗaukakin manzo. Idan kuna cikin isar da saƙona ya bayyana, ya za ku yi? Malam, wannan aya ce fa kullum sai an biya ta a duniyan nan. Kullum sai an faɗe ta a duniyan nan. Ya za ku yi? Za ku ci gaba da cewa ku annabawa ne? Abin da nake so idan ya bayyana za ku yi imani da shi, kuma sannan ku sauka daga kan annabta ku koma ɗalibansa? Suka ce a ƙarar na mun yadda, mun yadda in ya bayyana muna matsayin annabawa, to yanzu mu ba annabawa ba ne. Kuma amma fa da cewa ba annabawa ba ne shine za ku tsaya kuma ku bi shi cewa sai abin da ya ga dama ya sa ku. Shine ma'anar la tu'minunna bihi wala tansurunnahu. Za ku bi shi sannan kuma za ku taimaka masa saboda sunansa. Kaji fa suka ce a ƙararna mun yadda. A aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri. Mun yadda, mun shaida, duk ba wanda zai ja. Allah ya ce fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. To wannan magana ba ta wasa ba ce. Ku yi shaida, kamar Allah ya ce ku sa hannu. Idan kun sa hannu ku miƙon takardar nima in sa hannu. Shine wa ana ma'akum minash shahidin. Kun yadda in shugaba i bayyana, to yasa sunansa Muhammadu ai. Ba ta inda zai bayyana a wannan sunan bai tasiri ba. Shi yasa zaka ji da Ubangiji ya kalli halittar duniya kuma bayan ya ce wa'ancan su taimaka masa lallai, sai kuma gashi yana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Dan ba ku taimake shi ba, Allah ya ce ai ni ne na taimake shi dama ba tun yanzu ba. Ku taimakon ku na ban girma ne kawai, amma ni haƙiƙa ni zan iya taimakonsa. Shi sa jama'a, farkon abin da zan gaya mana, wallahi tallahi mu kiyaye alfarma, mu kiyaye alfarma, kuma mu san abin da Allah yake nufi da wannan shugaban namu. Ba magana ce ta cewar wai ni zan tsaya a gabanku in ce kaza in ce kaza a ƙarƙashin ƙasa kuma ina gayyato ku ku zo ku ga irin ilimi na, ina ba haka ba ne. Abin ya fi ƙarfin haka. Wannan tarukan da kuke ganin ana yi akwai manufa Allah a cikinsu. Yana nufin ya wanzar da ambatan manzon Allah, saboda yana cewa wa rafa'ana laka zikraka, na ɗaga ambatanka. To zaka ji ana cewa duk mai tahiya sai ya faɗi sunansa, duk mai kiran sallah sai ya faɗi sunansa, a cikin kalmar shahada sai an faɗi sunansa. To abin ya fi ƙarfin haka ma. Baka ga yadda aka yi ɗilaƙin aka buɗe ƙofa ba? Nan duk wanda izo wucewa nan da safe ya ga ana kafa wannan rumfuna da wannan, ya san zancen annabi ake so za a yi a nan. Ko baya sallah ya san haka za a yi. To dama al'ada Allah shine gwanin iya magana.
Kuma shi ne yake faɗa gaskiya. Sai ce manzo Allah sunansa Muhammad. To a cikin tawagar kayan wannan sunan shine a samu waɗansu al'umma kullum sai sun kafa lasifika sun faɗi sunansa. Kullum sai sun mai yabo, kullum sai an mai kirari. Sakan ɗaya ba zai gilma ba ba a faɗi sunan manzo Allah ba. Zai yiwu ba. Ba yadda za a yi sakan ɗaya ba a faɗi sunansa ba, saboda sunansa Muhammad, abin yabo. Kuma duk abin da za a faɗa yabo ne. Yanzu ka kalli sunayensa, yanzu ba an raba Dala'ilu ba? An raba Dala'ilu. In ka buɗe Dala'ilu za ka ga mai Dala'ilu ya kawo sunayen Annabi guda 201, 201. Amma limamin sunayen nan shine Muhammadu, shine Muhammad. Ma'anarsa abin yabo. Duk ga baki ɗayan sauran sunayen guda 200 fassara wannan sunan suke yi. Kaga shine Muhammadu, kuma shine Ahmadu, shine Hamidu, shine Mahmud, shine Ahidu, shine Wahidu. Zaka ji sunayen sama na cikin littattafan annabawa. Allah yana bayanin da yanzu wannan suna nasa Parakleton shine ma'anarsa Ruhul Haƙƙi kenan. Zaka ji ana cewa yana daga sunayen manzo Allah Ruhul Haƙƙi. Annabi Isa ya gaya wa Bani Isra'ila, mutanensa, ina cewa zan je gun Allah mu yi munajati da shi, in roƙi ya aiko da Ruhul Haƙƙi. Domin idan Ruhul Haƙƙi bai zo ba, rayuwa ba ta ci gaba ba. Waye Ruhul Haƙƙi? Shine Annabi, shine Sayyidul Wujud, shine nassan Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. A gefen wuta fa kuke, za ku hantsila gaba ɗaya. Fa anqazakum minha, sai gashi ya zo ya kamo ku, ya ɗauko ku, ya ciro ku daga gefen wutan nan. Wannan shine shugaba. Allah ya ce ya bashi siffofi masu ban mamaki, kuma kullum yana sa ma'auni, ina nuna kunji yadda nake yi wa annabawa, shi kuma kunji yadda nake masa. In annabawa ne sai in dinga cewa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Kai Adamu, da kai da matarka ku zauna aljanna. Ya Yahaya, kai Yahaya, kuzul kitaba bi quwwati. Ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Yusufu a'rid an hadha. Ko haka zaka ji Allah yana faɗa su wali Suleiman riha. Kowanne Allah yana kirawo sunansa zallarsa, yana ya Ibrahim, ya Musa, innani ana Allah. Amma ka taɓa jin ya ce ya Muhammadu? A'a, bai taɓa faɗa ba. Ai sai dai ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasulu, ya kai to yanzu wannan bai ishe mu ba? Eh, wannan bai ishe mu ba mu gane cewa shugaban nan namu mai girman daraja ne a gun Allah? Ai sa Allah ya faɗa ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi. To wannan makinu din mutane ba san shi ba yau. Me ma'anan makin da Allah ya ce siffan manzon Allah ce? Me makinu? Ma'anarsa shine mai matabbaciyar darajar da ba ta da iyaka. Kaga ai gaskiyar Busiri da yake cewa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. Eh, makinu ne shi, martabarsa bata taɓa raurawa a gun Allah ba. Matsayinsa da martabarsa kullum cirawa suke yi. Haka kuma Allah ya so, haka kuma za a yi ta yi har a ta duk kuma abin da ya bashi a nan, cewa masa yake, cewa yake yi, ka yi haƙuri ya Rasulallah, har yanzu fa ban baka komai ba, zan dai baka. Ba kana karanta ba a sallah ba, wala saufa yu'dika rabbuka fatarda. Allah ne fa, wala saufa yu'dika, kamar ya ce ban baka komai ba fa, zan dai baka. An na dinga bakan kuma har sai ka ce ka yadda, ya isa haka. To wannan shine shugaban mu jama'a, wanda Allah ya kaddara cewa za a dinga haɗuwa. To don haka Zama a irin wannan gurin magana ce ta abincin ruhi. Ranka ici wani abinci, ba wani abinci ko na ruhi sai ambatan annabi, sai zikiru rasulillahi, sai ka faɗi sunansa. Kuma me ake so? So ake soyayyarsa ta dinga shiga zuciyarka har a wayi gari ka fi ƙaunarsa sama da komai. Shi sa Allah yi shi ta sigar da in dai da gaske ne kana bibiyarsa, wallahi sai ka fi ƙaunarsa sama da komai. Sai ka ji duk duniya ba komai. Dama haka Allah ya faɗa, ba za ka ingantu ba tukunna sai na ga ka fi ƙaunar Sidi Muhammadu akan komai. Kaga ko wannan ina buƙatar ka dinga kusantar masu san annabi, masu yi masa hidima, kalaman da ake faɗa na jin girmansa su zama tare da kai, sansa ina hauhawa a zuciyarka har ka je inda Allah yake so. Idan mutum ya je Allah, ka san Allah shine masanin zuciya, shine masanin zuciya, shine alimun bi zatu sudur, masanin abin da zukata suka kulle. To abin da yake so ka kulle a zuciyar taka, so yake ya ga shugabanmu a saman saman zuciyarka. Tunda ya faɗa nassan a cikin Ƙur'ani, ku girmama shi kuma ku so shi sama da kowa da komai. Dama iya abin da ɗan adam yake so, ai Allah ya dunkule su ko yina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'am wal hars zalika mata'ul hayatid dunya. Ai Allah ya ce wannan su ne daɗin duniya kur, amma sai ce wallahu indahu husnul ma'ab. To husnul ma'ab ɗin nan shine annabi, a shine kyakkyawan makoma. Su waɗannan karewa za su, su waɗannan babu su ma karewa za su. Amma shi shugaba, Allah ya ce shine gaskiya. Ya faɗi rayuwar duniya, ai ya faɗi rayuwar duniya. Rayuwar duniya, ilamu annamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad kamasali gaisin a ajabal kuffara nabatuhu. Wannan ita ce taswira, hoto na rayuwar duniya da Allah ya faɗa. In dai zallar rayuwar duniya ce, yadda ɗan adam zai rayu idan ga kwana dare na yi, ya je ya kwanta, ya tashi, ya ji daɗin rayuwarsa, Allah ya ce iyakacinta ƙaramin wasa ne da babba, ƙaramin wasa ne da babban wasa. Yace kuma yadda ka ga misalin ita wannan rayuwar, in dai zallar rayuwar duniya ce, kamar ruwan sama ne isakko izo ya samu ƙasa, lokacin ƙasa tana fari tas ba komai. To shikenan sai ruwa izubo, in ruwa ya sauka 'yan kwanaki sai ka ga ƙasa ta mamaye ko'ina, ya yi kore, wani gurin ya yi duhuwa, wani gurin ma ba za ka iya shiga ba saboda yabanya ta mamaye ko'ina. Shine a ajabal kufara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutaman. Ana nan wata rana sai ka zo ka tarar kamar ba a yi koren nan ba, gaba ɗaya ƙasa ta zama fara tas kuma. Allah ya ce to misalin rayuwar duniya kenan. Ko me ka tara in dai na duniya ne, to za ka ga akwai ran da za ka ji cewa nan gurin ba nan ne gun tsayawa ba wallahi. Tunda dai misali kwanakin baya dab da wafatin kakan nan namu mai girma Alhaji Aminu Ɗantata, kowa ku ya san irin dukiyarsa, sai ka ga ƙasaitaccen mai dukiya. Akwai wani bawan Allah ya gayyace ni, ya ce, "Malam, ina so ka zo, zan haɗa maka walima ta ban girma." Muka shirya muka je, aka dinga kawo abinciccika kala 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 kala. Mawadaci ne mai girman kuɗi da yawa. Domin zo za mu fito, sai na ga wata mota, ni ban taɓa ganin irin motar ba ma a gaban falansa. Sai na ce, "Ranka ya daɗe, kakka ce na yi ma tambaya da yawa, wannan mota ka yi min bayaninta."
Sai ya ce, kaga wannan motar, kudinta, motar nan za ta kai kamar miliyan 40. Sai ya ce, to Alhaji Aminu Ɗantata shi ya bani ita, kuma wannan mota ta fi guda 50 ya siyo, duk ya raba mutane. To kai wanda i wannan, ai ka san ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Amma dab da wafatinsa ana hira da shi, yake cewa yanzu bayya jin daɗin komai a duniya. Kuma fa ba kuɗin ne suka ƙare yake jin rashin daɗin ba, a kuɗi suna nan, hauhawa ma suke yi. Amma yanzu ya ce in dai wannan rayuwar ta duniyan nan ce baya jin daɗin ta. Ba abin da yake jin daɗi yanzu irin ya cika da imani. Ka ji hasken musulunci, malam. So ya ce so yake ya cika da imani. To me cika da imani? Shine ka samu annabi. A ya faɗa, cikawa da imani shine in ka mutu sai za a yi da kai, ma ilmuka bi hadhar rajul. Wallahi tallahi, in ka shiga kabari, iya tambayar da za a yi ma sai a ce, ma ilmuka bi hadhar rajuli. Kai bawan Allah, ka san wannan ko baka san shi ba? To malam, ka ji wanda in dai ka same shi a duniya, to ka ci nasara. Mutum sai ya ce wannan shine shugaba Muhammadu Rasulullah. A to shikenan. Amma baya ga wannan, kaga kuɗinka ba za a tambaye ka su ba, ba za a yi ma duk wannan tambayar, ba za a yi ma. Shi yasa ya zama ita rayuwar nan tamu, ya zama kana da manufa, ka san kuma ina za ka. Kar ya zama ka ruɗe ba gaira ba dalili. Saboda wannan rayuwa tana da abubuwa na ban mamaki. Ita ba ta da tabbas ma ga baki ɗaya. Akwai ɗan uwa, wani ƙanina, zan tafi umra, sai za a yi ɗaurin aurensa. Sai na ga tun da bana nan za a yi, bari in je mu sallama da shi. Zaka na je muka yi sallama. Ina sauka a Madinatu, sai na dinga ana ga ana turo hotuna, hotuna na biki, ana ta ɗaurin aure, ni ko nan bana nan, ina Madina. Ranar Asabar tana kewayowa, satinsa ɗaya a ɗakin matarsa, sai na ga an rubuta kuma "Rest in peace". Ha, to wannan me aka rubuta kenan? Sai na bugo waya, aka ce a yanzu ma an gama sa shi a kabarinsa. Me ya faru? Haɗari yayi? Aka ce a ya gama wanki, ya gama wanke gidan, ya gama shanya, ya gama komai. Iyalinsa tana dafa abinci, ya riƙe mata, ya ce je ki ɗauko ko gari ne ko na. Ta ce tsakanin ta ɗauko garin ta dawo ya mutu. Ko ciwon kai bai taɓa yi ba. To wannan siffar rayu, to in aka ce wannan ita ce rayuwar da ake yi, to yanzu me ya tabbas a cikin wannan rayuwar? Kai an ce ba haka za ka yi ba? In ma an tabbatar ba haka za ka yi ba, to dole dai akwai ran da za a ɗoro ka akan wannan gadon. To da Allah ka shirya da abin da za ka fuskanta. Idan kuma an je an sa ka, babu wani wanda zai waiga baya izo ya ce wai a wani hali kake. Yanzu abin da ya rage, yaƙi ya cin ma kai yanzu. To ka ɗau guzuri ka tafi da shi. Me ya guzurin da za ka da shi lahira? Ka tafi da annabi. Na ƙware. Ka tafi da shugaba. Can ba wani yare da ake ji sai shi. Ya a lahira ba? E, ba a jin yaren kuɗi. To ko batir ɗin. Canja. Kaga a can ba a jin yaren kuɗi a can. Amma a nan duniya ne ake cewa sai a ɗauko kuɗi a ce wai wannan ba yaren da ba ta ji. Ko? To akwai inda ma bebiya ce gaba ɗaya ma ba ta yi magana.
Wai a fito da ko dala ko naira 1000 ko a ce wannan kaga ba yaran da ba ta ji. Wallahi tallahi akwai yaran da ba ta ji. Iyakacinta da kai kana ɗan yawatawa a filin nan, amma ranar babbar tafiya to ran nan ta gama aiki, ba ta yi ba. To ka tafi da abin da ake ji a can. Shine shugaba ya gaya mana, in ka shiga kabarinka tambayar ka za a yi: ma ilmuka bi hadha rajul? Me ka sani game da wannan? Me ka sani game da wannan? Yana nan a Sahihul Bukhari. Sai ka yi bayani: haza Muhammadur Rasulullah, ja'ana bil bayyinati wal huda, fa ajabna wa amanna wattaba'na. Yasa Allah ya rage wa mutane wahala, ya rage musu aiki, yayi annabi ta sigar da duk yadda ka kallo shi sai ka ji kana son sa. Ka taba jin mai kyau irinsa? Ba taba yi ba. A ce dai yanzu dan adam ya siffarsa take, a ce kana azharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, ahdabal ashfari, ablaja, azajja, aqana, mudawwaral wajhi, wasi aljabini, kasan lihiyati, tamla'u sadrahu. Malam, saboda ban mamakinsa da muka je Madinatun Rasul, wasu sharifai suka gayyace mu gidansu a cikin garin Maka. Malam, suka ɗauko mana gashin shugaba guda ɗaya. Gashin nan fa bai fi tsawon ɗan yatsan nan nawa, amma in ka ga rufin da aka yi masa ya fi rufi 300. Aka dinga buɗe yanki koraye, ana buɗewa har sai ka gaji da buɗewa ma. A can tsakiya ga wata babbar kwalaba, ita ma a buɗe ta, ga wata a ciki, ita ma a buɗe ta, ga wani zare da aka yi naɗi, aka yi naɗi, shi ma a warware shi, ga wata kwalaba, ita ma a buɗe ta, ga wani abu can a tsakiya. To in aka buɗe can sai ka gan shi a tsakiya haka. Gashin kan shugaba ne. Ka san gashin kowa narkewa yake, duk tsawon shekaru suna yi zai ƙare, amma shi nasa har yanzu ƙara tsaho yake yi, saboda Allah ya nuna tsantsar tsaftar da take tare da shi. Guminsa ya fi lu'ulu'u, ya fi almuski kyau, ya fi almuski ƙanshi. Ummu Sulaimin ta ɗebi guminsa, ya ce me kike yi da gumin nawa kike ɗiba? Eh ƙwarai, ta nuna masa kwalaban ma, ta ce ɗibansa nake in zuba a kwalaba. Ce me kike yi da shi? Ta ce na ji aluhu fi ɗibina. Ta gama da mutane malam, ta yi wa duniya bayani. Ta ce wannan gumin naka turare muke samu, sai mu buɗe wannan kwalabar da na zuba gumin naka a ciki, sai in ɗiga ɗigo ɗaya a cikin turare, sai mu jujjuya, sai a rasa a wace duniyar muka samu namu turare. Ta ce li'annahu min a ɗaya biɗibi. Ta ce gumanka ya fi kowane turare ƙanshi a duniya, in ji wacce ta yi rayu da shi, Ummu Sulaimi. Sai da Ummu Ma'bad da ta tashi za ta bayyana wa mutane da ta ga shugaba a rana ɗaya, kaji abin da ta faɗa: tana ra'aitu rajulan zahiral wada'ati. Kuma yaushe ta faɗi wannan siffar tasa? Sanda ta gan shi ɗin a ran nan kwanansa 4 bai bacci ba, kwanansa 4 bai ci abinci ba, kwanansa 4 bai huta ba. Ina cikin Ƙuraishawa suna neman sa ruwa a jallo, suna neman sa ba da wasa ba. Ya sauka daga kogon Sauro ya gangara suka tafi. A hanya shine sai na Abubakar ya ce a shiga nan, saboda sai na Abubakar ya ji zafin ranar da bai taba jin irin taron nan ba, ga wahalar tafiya, a shiga ko za a samu ɗan wani abu a sha. To a daidai wannan gurin fa ita Ummu Ma'bad take cewa da na ganshi sai na ganshi a jumalun nasu min ba'idin, duk wani mahaluki a nesa wannan annabin ya fi shi kyau. Ta ce wa ahsanuhum wa ahlahum min qaribin. Amma fa in yazo kusa da kai sai ka manta komai a duniya mai kyau, kana ganin kyan zatinsa. To da kuma ya ci abincin ya zauna ya huta kuma ba wahala kuma ba. Wannan a lokacin wahala ne bana.
Lokacin zai kama hanya, zai ci kilomita 600 a ƙafa zai tafi Madina. Wannan hijirar tasa da kullum tun da ya yi ta sai an faɗe ta kullum, saboda shi duk abin da ya jingina da shi an ta faɗarsa kenan. To saboda haka magana ta gaskiya, yan uwa, babban manufa a cikin taron mu irin wannan ba wani abu ne muradi ba, shine zuciyoyinmu su ɗauki hasken da ake so su ɗauka domin ya zame musu wata fitila. Wannan hasken na annabi, shi annabi ka san haske ne ko? Eh, qad ja'akum minallahi nuru ko? To wannan nuru ɗin fa so ake ranar kiyama ka tashi da shi. Kwarai, an baka tashi da wannan nurun ba, mutum yayi asara. Eh, nuru haka yana taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim ko? To wannan hasken shi yake so ka tafi da shi, zuciya ta ɗauki wannan hasken na annabi. Saboda haka idan an same shi, duk abin nema ya samu, kuma za ka samu kyakkyawar rayuwa a duniya. Duk wani musiba ta duniya ta lahira ka tsallake ta. Kaga Allah ya bashi kyakkyawar siffa, sannan bayan haka sai ya bashi kyakkyawan ambato, ya kuma ƙaddara cewa ambatansa zai wanzu a doron duniya muddin dare da rana suna motsawa, to ambatansa sabo ne kulliyomin. Amma kaga ai sauran mutane ba haka Allah ya musu ba. Eh, yanzu fa wafatin annabi ko daga haihuwarsa zuwa yau, bana ba maulidin shekara 1500 aka yi ba? Ko? To yanzu 500,000 ɗin kan ma ɗauke ta, ka raba ta ita ma biyu, ba 250 kenan ba? To yanzu shekara 250 ta shafe ambatar rijalai sun fi miliyan, sun fi miliyan mala. Sai dai a dinga jiyo labarinsu a bakin wani da bakin wani cewa eh, an taɓa yin wani. Ɗazu-ɗazun nan shigowar da muka yi Kafancan, nake cewa gasken magana a Kafancan ɗin nan akwai alamar an yi wani babban bawan Allah a garin nan. To shi sai di Malam Baba yake ce da ni ai an yi, yake faɗa min wanda ya karɓo tutar Shehu Usman, yake bani labaran abin da suka faru kaɗan kaɗan haka. To amma yanzu wannan labarin da yake bani, wanda yake rayuwa a garin nan mutum nawa ne haddace wannan labarin? Me aka sani a tare da shi? Yanzu alal misali tsakaninmu da Shehu Usmanu Dan Fodiyo ai 200 ne da wani abu ko? To amma yanzu a nan gurin in ba su liman da na'ibi ba, a ba da takarda ce rubuta almajiran Shehu Usmanu guda 30, ba za ka ci wannan jarabawar ba ko? Ba za ka ci ta ba. Saboda me? Saboda wannan shekarun sun sa idan mutane yana hazo a kan Shehu Usmanu, wanda ba dan shi ba ba za a yi sallah a Najeriya nan ba. Amma yanzu kaga zamani yana neman ya tsotse ambatansa, sai iya mujarradin sunansa kurum. Yaƙe-yaƙe guda nawa i sai kaga ba ka sani ba. Ya aka yi ma har i wannan jihadi, sai kaga zantuka ne waɗanda suna ɗan zurfi. Amma shugaba fa malam, yau shekararsa 1447 da yin hijirarsa zuwa Madina. Amma a yanzu yanzu maganar nan da nake ma, ana nan ana layi a gaban shabbakinsa, ana cewa kad ballagtar risala wa addaital amana wa nasahatal umma wa jahadta fillah. Magana ma kake yi da shi ko? Wa jahadta fillahi haqqa jihadi. Sai ka yi ƙoƙari. Ɗazu liman ya bani mamaki da yake cewa ya ji wannan guri tun garin yana ƙauye mala. To kaga wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Kai kuma kana nan baka taɓa zuwa ba, kai ba ma ka jin komai ma a zuciyarka. A to ka dinga himma, ka roƙi Allah ka ce ya baka dama ka je Madina, ka je ka ga mahabudul wahayi, ka je ka ga masaukar wahayi, ka je ka ga gidan da mala'ika Jibril yake hidima. A nuna ma ƙofa ma a ce wannan ita ce babu Jibrila, ga ƙofar da in Jibril ya kawo wahayi ga ta inda yake fita.
La ilaha illallah.
A ina za ka samu wannan a duniya?
A sai a Madina ma. To Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Saboda haka lallai yan uwa, idan san annabi ya shiga zuciya, to akwai natija da yawa da za a gani a tare da kai. Idan san annabi ya zauna a zuciyarka, za a ga abubuwa manya-manya a tare da kai. To saboda haka mu roƙi Allah ya ba mu san annabi. Allah ta'ala ya ƙara mana son junanmu. Yana daga alamar san manzo Allah ya zauna a zuciya, a ga mutum ya zauna da kowa lafiya. Kuma yana daga alamar san annabi ya zauna a zuciya, ka samu tabbata akan manufarka. Kar ka tafi kana in san manzo Allah ya same ka, ai shi ka yantu. Ko za ka je bakin ƙofar wani kana maula. Eh, ɗazu magana da muke da liman kenan. Malam, da kaga mutum yana zuwa bakin ƙofar gida yana alhaji yana nan, ko zai fito? A ba zai fito ba, baya nan. A sauran aiki wallahi. A sauran aiki. A ko ai tun da wane yana nan, ai shikenan, ai na ka je ko ina ba. An ka samu san shugaba ya zauna, ma hubbuhu hubba siwa, inna hubbahu matayar sakan fil qalbi yan fiswa jahara. Eh, da ka samu san shugaba ya ka samu wadatuwa da Allah. Eh, qul in kuntum tuhibbuna Allah, kwana kaji fa Allah fa abin da ya faɗa. In dai kuna san Allah, Allah ya ce ga ya musu ya Rasulullahi da bakinka ka ce ku bi ni. Eh, Allah ya ce ku bi annabi, in kuka bi shi yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Sai na Ahmad dan Hanbali, lokacin da suna tafiya da abokanansa, lokacin suna tafiya suka ga kogi za su yi wanka. Suka ce a zo a shiga kogi a yi wanka. Yana zuwa zai shiga sai suka ga ya tsaya. Su sauran duk suka tuba rigunansu da wandunansu suka fada cikin kogi, suka yi wankansu suka fito. Sai suka gan shi a zaune shi a haka. Me ya faru? Ya ce ai na tunani manzo Allah ya ce in dai za ka yi wanka ka sa kar ka yi tsirara. Ni kuma tun da annabi ya ce kada a yi tsirara sai na fasa yin wankan. Ai da daddare da ya kwanta sai ru'uya, ya ga a mafarki ga wani mutum ya zo, ya ce Allah ya ce a gaya ma duk zunubanka ya gafarta ma, sannan kuma ya sa har a naɗa ƙasa ambatanka sunanka ba zai ɓace ba. Ke me na yi? Sai saboda ka koyi da masoyinsa guda ɗaya sau ɗaya. Ka ce saboda annabi ya ce kar a yi tsirara, ka fasa shiga ruwan kai wankan. To tun da kai haka, to shi kenan ya yafe maka duk laifukanka. Wannan shugaba kenan. Wannan siffofi da annabi ya zo da su duniya, in dai kana so ka cimma burinka a duniya, to ka riƙe su. Manzo Allah ya yi kyauta, to kana so arzikinka ya ta ƙaruwa, to yi ta yin kyauta. Yanzu wannan bawan Allah mai babban suna, kaga da dukiyarsa aka zo aka yi ta raba kyaututtukan nan, ko? Ai kaga nasa ne ɗauko ya bayar, yace a bawo bayin Allah don a ƙarfafa musu gwiwa akan lamarin addini, ba akan lamarin ƙarya ba, ba akan lamarin ɓatanci ba. To yanzu wa ya san me Allah kuma ya tanadar masa gobe? Wannan baya sabawa. Wallahi in dai kana so, tun kana lissafa kuɗinka ka daina lissafawa, ka kama abin da annabi yi. In ka ga wani mabukaci ka taimaka masa, wallahi kai ma sai Allah ya baka. Manzo Allah ya yi haƙuri, to kai ma ka yi haƙuri. Manzo Allah ya sada zumunta, kai ma ka sada zumunci. Manzo Allah ya yi umarni a bi iyaye, ka bi iyayenka. Duk wanda yake son albarka ya bi iyayensa. In dai mutum baya so ya dinga bara a junction in motoci sun taru, to gasken magana ya bi iyayensa. Mata, mata, in ba kya so ki bara a junction ɗin nan, motoci sun taru kina allazi wahidin, to ki bi mijinki. Abinda annabi ya nuna kenan, ki bi iyayenki.
Idan iyayenka suna nan, mahaifiyarka da mahaifinka, musamman samarin garin Kafanchan, ina so in ba ku wannan kiran, ku riƙe wannan. Dattijan nan biyu suna nan, to wallahi tallahi duk ƙofa arziki a buɗe take a gabanka. Gaskiya. In dai biyun nan suna nan, to ƙofofin arziki ne ga su nan a buɗe. In ka ga dama ka shiga, in ka ga dama ka ja da baya don ka ci gaba da sa riga mai faci da yayyagewa. Amma in kana so ka dinga ɗebo naka kana bayarwa, to wallahi ka bi wa'annan dattijan guda biyu, uwa da uba. Annabi ya yi umarni, duk mai san arzikin duniya da lahira ya bi su. Duk mai san arzikin duniya da lahira ya bi su. Idan bai bi su ba, idan kuma sun rasu, to har yanzu fa baka makara ba. Kullum ta Allah kai musu addu'a. Abinda ka san kuma sun ɗora ka a kai, bi su akan wannan lokacin duk da sun koma ga Allah, to za ka ga al'amura sun gyaru. Ai shugaba shine sirrin komai. Da zuba na faɗi rayuwar duniya ba cewa duk wasa ce, to ina gaskiya take? Sai Allah ya ce qad ja'akumul haqqu min rabbikum ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akumul haqqu, ga alhaqqu nan ya zo, shine gaskiya. Waye alhaqqu a nan gurin? Shine annabi, shine manzo Allah. Dan kar wani ya zo ya ce can kuma sai ga wani gurin, ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqqi. Ko annabi ya zo da gaskiya, komai shi Allah ya bawa. Saboda haka lallai yan uwa su hanye bin hanyar shugabanmu. Duk wata fitina da wani bala'i na zamani za a fi ƙarfinsa. Ina roƙon Ubangiji ya mana albarka. Ina roƙon Ubangiji ya mana albarka. Ina roƙon Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kada ka tabbatar a rayuwarka kada kai sharri. Manzo Allah bai koya wa mutane sharri ba, ya zauna da kowa lafiya. To kai ma ka yi haka. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa, sansa da Allah ya ce ka so annabi sama da uwa da uba. Wannan aya kowa yana karanta ta ko? Manzo Allah ya umarni ya ce sai ka so annabi. Sa na faɗa na ce sansa mai faɗi ne, saboda shi ba ƙarami ba ne a gun Allah. Sai ya ce sansa ma ga yadda za a so shi, a so shi sama da aba'u. Ko? Qul in kana aba'ukum, uwa da uba su ne dai gaba da rayuwarka, to annabi ne a gabansu. Sai ce wa abna'ukum, da 'ya'yanku, 'ya'yanku. Yanzu a ganinka ya mutum yake son ɗansa? Haka ko shi bai sani ba. Amma inda zai gane cewa san da yake wa ɗansa ba na lafiya ba ne, hiran da aka wayi gari dare ya yi za a kwanta, shi kuma ɗan ya ɓata. Ka gaya kake, ya za ka ji? Eh? Wani abokinmu ya kai matarsa, ya mun waya, yake yi mun waya yake gaya min cewa ya kai matarsa unguwa, da yamma zai je ɗauko ta. To shine, to sai ya ce kuma yana da uzuri ta dawo. To ya dawo gida sai ya ga ƙarfe 10 na dare bata dawo ba. Ya duba waya sai ya ga tana ta kiransa, ya ɗauka, ai wane ne ba a gani ba, ya ɓata, ba a gan shi ba, ba a gan shi. To a lokacin nan ya ce billahi sam sam bai ma san me yake yi a duniya ba. Ya ji baccin da yake ji ya tafi, yunwar da yake ji ta tafi, saboda ɗa baya nan. To Allah ya ce sashi a baya, annabi za ka sa a gaba. To wannan wani irin so za a yi kenan? Eh? To ana matsawa gaba sai ya ce to kuma wa ikhwa wa azwajukum, da matanku. Ka san mace ba alaƙar so ce take haɗuwa tsakaninku ba? Eh? Alaƙar so mai bala'i, mai wahala.
Eh? Komai wahala kai baka ji, saboda yanzu ƙaunarta kake yi. Azaban ma ba kai kaɗai za ka jawo kanka bai, ka haɗa da waɗansu su ma zo su taya ka. In Adamawa za a ji haka za ka ɗora su akan titi saboda bala'in muhabba ya kama ka, ko ba ka bane? Amma kai daɗin wannan abin kake ji, kuma fa wuya ce fa ko? Amma Allah ya ce wallahi sai na ga annabi a gaban matan nan, ka mai da ita baya. Wa azwajukum kenan. Sannan ce wa ikhwanukum, da ƴan uwanku. Ya ce wa ashiratukum, da danginku duka. Kowaye shi ka sa shi a baya, annabi ne a gaba. To ka ce abu na lafiya ne abun iya nan, sai Allah ya ce wa amwalun iqtaraftumuha. To nan an shiga 18 ɗin ɗan adam. Allah ce da kuɗinka da ka sha wahala ka samu, ko nawa ne, ka iya yadda akan annabi ka rabu da su.
Allahu akbar.
Ka ji fa malam. To wannan annabi da ƙarfi yake malam. Shine wa amwalun iqtaraftumuha. Kuɗinka akan annabi zaka iya cewa ka sallame su? Akan sansa ya ratsa zuciyarka, ya za ka yi? Ya ce wa tijaratun takshawna kasadaha, da kuma hanyar samu da wacce kullum buƙatar ka hanyar nan ta ƙara gaba. To akan annabi ka iya haƙura da ita? Dan ce wa masakinu tardawnaha, da irin manyan gidajen nan da kuke yarda da su. Masaki sai da Allah ya zaɓa fa. Da ya ce wa masakinukum, da gidajenku, sai a ce to a sai ce wa masakinu tardawnaha ko? To kaga irin waɗannan gidaje ai a irin Kafanchan nan ba za a gansu ba. Sai ka tafi irin su Maitama a Abuja, a nan ne a ce filin ma kaɗai biliyan 2 aka siye shi, miliyan 2,000, kafin a zo a yi gini kuma. In an gama ginin, to me wani ya zo ya ce ka taimake ni ka ban gidan nan dan Allah, za ka bashi? Wani irin magiya zai maka bashi? Ko sharafa yake ba za ka bashi ko? Ka ce in fa ba gidan nan ka ban ba fa mutuwa zan, sai in baka 10,000 ce je ka sayi likafani, je can ka mutu. Shine masakinu tardawnaha kenan ko? To amma duk da Ubangiji ya dunkule su, sai ya ce ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Kun fi son waɗannan abubuwan akan annabi? In dai kun fi son waɗannan akan shugaba, Allah ce ku shirya, za ku ga bala'i na iri-iri.
Inna lillahi.
Ka ji fa malam. Annabi ne, Qur'ani ne, ba magana wani malami ba ce nan, magana khaliqu kulli shay'in, Allah kenan. Ce ka fi son su akan annabi. Yasa da izo hadisi sai ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Ai ni kadai Allah yake nufi. Dan kaji ya ce minallahi, sunana ne, in za a faɗe shi dole sai ya sa sunan Allah tukunna. Nan ku jihadi da kaji ya sa saboda rawukan ku ne za ku yi min bango da su. Amma hakika na tsakiyar nan shi ake nufi. So annabi, girmama shi, kar a dinga wasa da shi jama'a. Alaƙan mu da shi alaƙar soyayya ce da ban girma, da soyayya ta haƙiƙa. To da shi ne za waccan doguwar tafiyar in ka tafi, to ka tafi hutawa. Dan mala'iku cewa za su yi nam salihan, ranka ya daɗe, to a huta lafiya. Ga yau kai ta jin daɗi kenan. Duk yana nan a hadisi muna karantawa. Kar a dinga wasa da shugaba. Kar a duk abin da ya shafe shi, sharifai ma kan mu dinga wasa da su. Jikokin annabi, ahalin gidansa, ahalin baitu rasulillah. To kar a dinga wasa da su. Sahabbansa mu dinga girmama su. Garin da i zauna mu dinga girmama shi. Komai nasa a dinga abin girmamawa ne. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wannan gari Allah ƙara masa albarka. Sarkin wannan gari Allah ƙara masa lafiya. So imam da suke riƙe da raga wannan bayan Allah tun da safe, bawan Allah nan na'ibi muka haɗu tun asuba fa anan a kai na da shi a masallaci.
Liman na tarar ya zo ya huɗuba, ɗazu ya zo nan, haka kullum suke kewayo a cikin wani. To su kansu kana son ka samu sha'anin shugaba, ka dinga girmama su, saboda ba su da komai sai Allah, sai annabi. To wajibinmu ne mu girmama su don mu samu albarkar shugaba, saboda kaga su rayuwarsu sun jingina ta da addinin Allah. Ba abin da suke nema sai yadda Allah. Suna yi wa al'umma annabi hidima lailan wa nahara. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Mai babban suna Muhammad, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yawaita mana irinsu. Kaga gashi shi kadai yanzu ya sa wani motsi mai ƙarfi, al'umma an motsa su. To in aka samu guda 30 a Kafanchan, ya kake gani kuma? Ai ta zama kamar Safa da Marwa za a yi ta yi a garin. To saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi. Duka waɗanda suke dafa masa a cikin waɗannan al'amura, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda duk suka sa hannunsu cikin hidimta wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Ga ciyaman wanda shi Muhammadu ya gaya min cewa shi ne ma a riƙe da harkar gabaki ɗaya. To Allah ya saka musu da alkhairi, da duka masu taimaka musu irin su Shehu Malam Baba, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara fatahi wannan gari, Allah ya ƙara kiyaye shi, Allah ya ƙara kiyaye shi. Yan uwa, mu lazamci yawan salati ga annabi, shine natijar duk abun nan da na faɗa. Kuma to yaya zan yi ma in samu kusanci da shi? To ka dinga yi masa salati. Allah ne mahaliccin ya ce.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وبالمصطفى المختار عين المعارف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
شؤوني رفتكم لله سيدي ووسيلة المحمود باب اللطائف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لئن شد عني بالحبيب وزاده فمشهده في قلبي ليس بصارف.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
حبيب إله العرش وأذكره يومي وأمسي وآنفي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
حبيب خليل كاتب ومكنم كريم عظيم قرب
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بشير نذير حاكم وسناؤه به جاءنا الفرقان بعد سائفي.
لا إله إلا الله، لا إله.
مولانا وهم كلهم غر سرات أجلة وما كابن عبد الله عند طوائفي.
لا إله إلا الله، لا إله.
مولانا فموسى وإبراهيم مع نجل مريم لهم رتبة والكل أمن لقائفي.
لا إله إلا الله، لا إله.
مولانا فساد بذا أولاده وهو سيد لسر وجود الكون جم المعارف.
لا إله إلا الله، لا إله.
مولانا فأوصفوا كرسية وهو قسم على رتبة أرسل فوق سقائف.
Yawa, to alhamdulillah, alhamdulillah, duba da yanayin lokaci, akwai kalmar da na faɗa yanzu ita ce za a ƙarasa, sai kuma a yi addu'a, cewa a lazumci yawan salati ga annabi. Ita ce kuma hanya wacce Allahnmu ne ya ce, "Ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi." Ya faɗi wata aya mai ban mamaki cewa bai ce yana sallah ba, bai ce yana azumi ba, bai ce yana zakka ba, amma ya ce yana salati ga annabi. Mala'ikunsa duk suna salati ga annabi.
Yace ya ku masu imani, ku yi masa salati. Idan kuka yi masa salati, kaga abe ma faɗi ma me zai baku ba, sai kawai dai abin da nake so da ku, sallu alai, ku yi masa salati. To da haka alazumci wannan salati, Allah ƙara masa tsira da aminci. Sai mu saurari addu'a kuma daga bakin imam. Allah kuma maimaita mana.
Speaker fa Alhaji. Speaker. Wai liman ne dai addu'a.
Ba shi kawai.